Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa shugaban rundunar sojan Jamhuriyar Nijar, wato Janar Salifu Mudi, ya kai ziyarar jinjina da ƙarfafa gwiwa ga soja mazan fama da ke jihar Tillaberi. A yayin ziyarar tasa, Janar Salifu ya jinjina ma mazan faman da irin ƙoƙarin da suke, tare da yi musu alƙawarin ba su kulawa da tallafi na duk abin da suke buƙata da nufin ƙarfafa musu gwiwa. Kazalika janar ɗin ya isar da saƙon gaisuwa da jinjina na shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ga sojojin, tare da alƙawaranta musu cewa dukkan abin da suke buƙata za su samu daga ƙasa domin ci gaba da aikin da suke yi na kare ƙasa da dukiyar ƙasa da kuma al'ummomin ƙasa baki ɗaya. A nan muke roƙon Ubangiji Allah da ya ba su kariya ya kuma ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa akan wannan aiki da suke yi. Ubangiji Allah ya tsare su, ya tsare ƙasarmu, ya kuma albarkace ta. Amin summa amin.